Abu biyu ne na ba da a wancan lokacin kai da kake tambaya. Ko kuma in ce yanayin guda biyu ne. Idan ka bi wannan yanayin shi ke nan, ba sai ka yi wancan ba. Dole ne in gaya muku gaskiya, maganar shan ƙwayoyi na ƙara ƙarfin nan. Dole ne a gaya muku ko kuna so ko ba kwa so, domin cutar da lafiyarku, domin kuma a kawo ma kanku rashin zaman lafiya a cikin gida. A duk lokacin da ka canza ɗabi'arka da magani, ka tafi ma ka je ma iyalinka. To a wannan lokacin ba ana magana kana tafiya ba ne da yani wato asalin ɗabi'arka, a'a, kana tafiya ne da magani. Duk ƙarfin da za ka samu, kuzarin da za ka samu ba na ɗabi'arka ba ne, na magani ne. A lokacin da maganin ya sake ka ko kuma a lokacin da ƙarfinka ya gaza sai ka ɗauko magani ya ƙara maka ƙarfi, to shi ke nan kuma ka zama ɗan drug, ka zama ɗan ƙwaya. Shi ya sa muke gaya muku abin da na ce a haɗa abu biyu ne kawai. Garin simsim, garin riɗi, riɗi a daka shi ya zama gari, sai a samu garin dabino. Dabino in kuma shine a daka shi shi ma ya zama gari. To waɗannan abubuwa guda biyu sun wadatar da kai. Wannan matsalar kuma na gaya muku, duk shekarunka in dai za ka yi wannan haɗin na garin riɗi da garin dabino, duk shekarunka in sha Allahu Rabbi kana zuba shi a cikin madara kana sha. To maganar wai ka je kana neman wani ƙwayoyi ko kana neman wani maganin ƙara ƙarfi, in Allah ya yarda an wuce. Suna nan kala kala. Amma wannan haɗin an gwada shi ko kwana 5 ba a yi ba akwai wanda ya ƙara kira na ya ƙara mana godiya a kan wannan haɗin da na bayar. Saboda haka ka daina wahalar da kanka. Shekaru kake yi, girma kake yi, babu yadda za a yi abin da ka yi a da yanzu ka ce sai ka yi shi. Wannan abin ibada ce, ibada ba a matsantawa. Ana yi mastata abin da ya samu. Su in dai waɗannan za a biya mawa, waɗannan matan in dai su za a biya mawa, to tun kafin shekarunka ya kai sai ka tsufa, bari in gaya ma gaskiya. Ba a hankali ka lallaɓa rayuwarka. Kai dai ka haɗa garin simsim, wato garin riɗi da garin dabino. Ya zamanto kana sa su a madara kana sha. Za ka ga mamaki in sha Allahu. Ko kuma ka zuba su a cikin ruwan zafi sai ka sa zuma. Duk yadda kai zai yi in sha Allahu. Garin dabino dai muna da shi ga mai buƙata, amma garin riɗi ba mu da shi. So wannan shine tambayarka da amsarka in sha Allah.